اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ya ƴan uwana masu albarka, mahajjata, baƙin Allah, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka ce, ga malaminmu, abokinmu, masoyinmu, Malam Muhammad Albani Zaria yana nan tare da mu a nan don ya yi bayani. A yau zai yi bayani ne akan umra practical, zai yi magana ne akan yadda za ka yi umra, zai nuna kuma ga harami a nan yadda za ka ɗauka, da kuma zai yi bayani akan umra ɗin don a fahimci ababen ɗin daki-daki. Don haka ya ƴan uwa, a matso kusa don a sami amfanin nan insha Allah, kuma Allah ya sa za mu amfana. Malam, muna maka maraba da zuwa, Allah ya saka da alheri. Bismillah.
Masu kamera ne ko? من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
'Yan uwanmu musulmi, mahajjata, baƙin Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga ɗaki mai alfarma, ɗakin Ka'aba, muna masu matuƙar farin cikin haɗuwa da ku a wannan fage na ainihin a dandalin alhazai da ke nan ainihin Yola, babban birnin jihar Adamawa. Muna yi muku addu'a ta musamman, Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Allah ya ba ku dacewa wajen bin aikin hajji yadda shari'a ta zo da shi. Muna yi muku addu'a ta musamman, Allah ya sa hajjinku da umararku karɓaɓɓu ne. Allah ya kankare zunubai, ya wanke ku kamar yadda jariri yake faɗowa daga cikin mahaifiyar shi. Godiya ta musamman zuwa ga Center for Islamic Thought da take ɗaukan nauyin waɗannan shirye-shirye na gayyato malamai domin bayanai dangane da abin da ya shafi jimillar a Musulunci da kuma ayyukan hajji. A yau na zo domin in ba da tawa gudunmawar, amma na kasafta tawa gudunmawar kashi biyu. Kashi na farko, bayani akan umra, wanda shine zan gabatar yau insha Allahu ga 'yan uwa, iyaye, yayye da ƙanne da sauran jama'ar musulmi game da umra a yau, maza insha Allahu. Sannan an jima kaɗan kuma a yi wa mata su ma bayanai dangane da umra. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe kuma mu bayanai insha Allahu dangane da aikin hajji a bayanai da kuma aikace insha Allahu ta'ala. Jama'ar musulmi, aikin hajji ibada ce mai girma daga cikin ibadojin addinin Musulunci, waɗanda duk mutumin da ya sami yin aikin hajji yadda ya kamata, ya je ya dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an kankare mishi ainihin zunuban shi, zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. Wannan kaɗan daga cikin falalar aikin hajji ce. Aikin hajji ibada ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta ta daga cikin ibadoji waɗanda suke farillai, rukunai na addinin Musulunci, waɗanda rukunin farko na addinin Musulunci shine kalmar shahada, rukuni na biyu sallah, rukuni na uku azumi, rukuni na huɗu zakka, rukuni na biyar aikin hajji. Shi aikin hajji a cikin Alkur'ani Allah yana cewa: "Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila."
Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamina. Aikin hajji Allah ya ce ya farlanta wa mutane ga duk wanda ya samu ikon zuwa gare shi. Ga wanda bai samu ikon zuwa ba, hajji ba ta zama farilla ba. Na daga cikin ainihin ikon zuwa shine lafiya da wadatar guzirin da zaka je ka dawo lafiya, ba ka tafi kana roƙo ba ko kana maula ko bara. Sai Allah ya ce amma wanda ya kangare ya ƙi zuwa aikin hajji a halin yana da sarari, to Allah ya wadatu, domin Allah yana da wani ɗaki a sararin sama ta bakwai, sunan shi Albaitul Ma'amur, yana saiti da Ka'aba ne. A kowace sa'a akwai mala'iku 70,000 waɗanda suke kewaye ɗakin nan, in suka wuce ba za su dawo ba har duniya ta tashi. To idan mun je mun yi aikin hajji a Ka'aba, ba mu ƙari Allah da komai ba, alherin yana dawowa kanmu ne. Idan kuma ba mu je ba, to ba mu rage Allah da komai ba, domin Allah wadatacce ne, yana da bayi masu tsarki waɗanda za su ci gaba da mishi tawafi da sa'ayi har duniya ta tashi. Aikin hajji ya zo da ainihin wato nau'uka guda uku. Waɗannan nau'uka guda uku shahararru, akwai tamattu'i, akwai kirani, akwai ifradi. Tamattu'i shine mutum ya yi hajji da umra, amma ya fara yin umrar. Idan ya yi umran nan ya warware, ya zama kamar ɗan ƙasa. In ɗan kasuwa ne, ya je da harkokin kasuwancin shi ya ci gaba da yi. Idan mai neman ilimi ne, ya shiga wurin malamai ta neman karatu. Idan kuma mai son shaƙatawa ne, ya huta, ba wai shaƙatawa ta saɓon Allah ba, a'a, ya huta, baya kasuwanci, baya neman ilimi, ya zaman shi bayan ya gama umra. Sannan daga ranar 8 ga watan hajji, watan Zulhijja, ita ce ake kira yawmu tarwiya, za mu yi bayanai akan ta gobe insha Allahu ta'ala, sai kuma ya ɗauki harama hajji ya ci gaba da hajji. To wannan mutumin ya yi tamattu'i kenan, domin sai da ya gama umara tsaf, sannan ya warware, ya fita daga cikin haramci ya shiga cikin halacci. Sannan daga baya ya zo ya sake ɗauka ainihin tamattu'i, ya zo ya sake ɗaukan harama aikin hajji. Wannan shi ake kira tamattu'i. Mutumin duk da ya aikin hajji irin wannan, to akwai yanka a kan shi a matsayin hadaya. Wannan hadaya ita ce rago ko tinkiya ko akuya ko bunsuru ko sa ko saniya ko raƙumi ko raƙuma. Idan haka bata samu ba, sai aikin ainihin wato sai azumi guda 3 a ƙasar Makka. Idan ya dawo gida Najeriya kuma, sai ainihin azumi guda 7. Idan ya haka ya samu guda 10 kenan. To wannan a taƙaice shine tamattu'i. Tsari na farko kenan wanda mutum zai iya yin aikin hajji a haka. Tsari na biyu shine kirani. Kusan ba su da bambanci da wannan, sai dai shi saɓi zarce ne. Idan mutum ya ɗauki umra, to ba zai ainihin warware ba daga ainihin kayan haramin shi, ko da ya gama umra zai ci gaba da ainihin zama a cikin haramin shi. Amma idan dai haramin shi ya datti, yana da ‘yancin ya cire mai dattin ya ɗauko wani mai haske ya ɗaura. Zai zauna a cikin ibadoji, karatun Alkur'ani, zikirori, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, salloli, ɗawafi da makamantan haka, har zuwa sa'ad da lokacin aikin hajji za ta zo, kuma ya ci gaba da ainihin aikin hajji. Wannan babu ainihin wato a maganar warwarewa da zai yi a tsakiya. Akwai aikin hajji na ƙirani, na ifradi. Aikin hajji na ifradi shi wannan babu umara, hajji ce kawai mutum zai ɗauka daga ranar 8 ga wata. Sannan babu yanka a kan shi, sai in wata fidiya ce ta kama, kamar yadda bayanai za su zo insha Allahu ta'ala. Sannan akwai bayani dangane da mai ƙirani da muka yi magana a baya. To yana da wani sharaɗi mai girma, shine zai yanka dabba, amma dabban nan ya koro ta daga wajen harami, ya koro ta daga wajen harami.
Shi yasa kusan a waɗannan zamunan lokacin ƙiranin yakan ainihin yi wuya, domin mutum sai ya koro dabba daga ainihin wajen harami ya zo ya ainihin shigo da ita cikin harami, sannan ƙiranin shi zai tabbata. Mafi falala daga ciki, kamar yadda malamai suka faɗi, shine tamattu'i, kuma shi shine ya fi sauƙi. To shine nake so yanzu zan fara da bayanai dangane da ainihin umra. Umra farilla ce kamar yadda aikin hajji take ainihin farilla, saboda Allah yana faɗi a cikin Alkur'ani yana cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah. Da ainihin hajji da umara ku yi su cikakku ga Allah maɗaukakin sarki. Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Idan wata larura ta tsare ku wadda ba za ku samu damar cika hajji ba ko umra a yadda ya kamata, to sai ku yanka ainihin hadaya gwargwadon a sai ku yanka fidiya gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Za mu zo mu bayani kamar yadda na faɗi insha Allahu akan fidiya. A zan fi ba da ƙarfi a wajen kwatance fiye da bayanai, saboda galibi bayanai ɗin ya kamata a ce ya kai Alhaji tun daga sa'ad da kasancewa za ka tafi aikin hajji, to ya kamata ka je wurin malaminka ya biya karantar da kai wasu ƙa'idoji a rubuce ne koko yana zaunar da kai ne maka bayanai. Yanzu da yake mun samu kanmu a halin ƙurewar lokaci, sai mu fi ba da ƙarfi wajen kwatanta abubuwan a aikace. Yayin da kai haramar tafiya aikin hajji, ya kai ɗan uwana abin girmamawa musulmi, ana buƙatar ka da ka tabbatar da cewa kuɗin da za ka je aikin hajji kuɗi ne masu tsarki, domin gaskiyar lamari ƙazaman kuɗi ba su da alaƙa wajen a karɓi aikin hajjinka. Ka tabbatar da cewa kuɗin da za ka yi aikin hajji da su kuɗi ne masu tsarki, ba kuɗi ne da ka samu ta hanyar murɗiya ko danniya ko kasuwancin da Allah ya haramta. Sannan ka tuba ka koma zuwa ga Allah daga dukkanin zunubanka. Sannan ka mayar da haƙoƙi ga masu su. In wani na bin ka bashi, ka yi ƙoƙarin ka biya shi bashi kafin ka tafi aikin hajji. Wani zalunci da ka san ka yi wa wani, ka nemi yafewar shi kafin ka tafi. Iyalanka ka shirya su game da guzurin abin da za su ci su sha da yadda za su zauna su rayu lafiya har ka je ka dawo. Sannan kai kuma ka tattali guziri na kuɗi waɗanda za su wadatar da kai zuwanka da dawowarka ba tare da kayi bara ba ko kayi roƙo, domin waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda an haramta su musamman a yayin aikin hajji ko umra. Bayan wannan, ya kai Alhaji abin girmamawa, yana da matuƙar muhimmanci gare ka ka tabbatar da ka san abubuwan da za ka je ka yi a wannan ƙasa mai tsarki. Kar ka je kana aikin hajji da ka ko da jahilci. Wannan mummunan abu ne wanda munin aikin hajji ko umra da jahilci ya fi munin aikin sallah da jahilci, domin sallah yinta da jahilci in an samu wani kuskure yana haifar da ƙabli ko ba'adi. Amma a hajji babu ƙabli ko ba'adi. Ɗayan abu biyu ne: ko dai a ce hajjinka ta ɓaci, ko kuma a ce hajjinka ka aikata haramiyar da ake buƙatar ka yi fidiya ka tuba ga Allah. To kun ga wannan matsala ce mai girma. Yana daga abubuwa masu girma waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta su a lokacin aikin hajji: kwarkwasa, batsa, neman aure, ɗaura aure gare ka ko da kana can aikin hajji a ɗaura maka aure a nan ƙasar ku, ko ka ga wata budurwa ko bazawara ka nemar wa kanka ko ka nemar wa wani. An hana maka wannan a lokacin aikin hajji. Kai mai aikin hajji, a matsayinka na namiji, an haramta maka in kana aikin hajji bayan ka sanya haraminka ka shiga cikin alfarma aikin hajji, an haramta maka ka rufe kanka. Abin da ake nufi da rufe kai nan, ka jawo haraminka ka rufe kanka saboda sanyi, amma babu laifi za ka iya sa laima ka yi amfani da ita.
Babu laifi don zobe yana hannunka, babu laifi don agogo na hannunka, duk an yi ahuwa game da waɗannan abubuwa, saboda abubuwa ne na amfanin yau da kullum. An ƙyale maka za ka iya ainihin wato ɗaura jaka wadda za ta zama kamar a gabanka, ka rinka ɗura kuɗinka a ciki, in kana da buƙata ka zaro ka ainihin kashe abin da za ka kashe. Bai halatta ga mai aikin hajji ya sanya ɗinkakkun tufafi ba. In mun ce ɗinkakkun tufafi, muna nufin tufafin da suke da kusurwa, tufar da yake da hannu ko ƙafa ko wuya. An haramta mai aikin hajji ya sanya wannan. Mai aikin hajji ba zai sanya wando ba, dogo ko gajere, ba zai sanya kamfai ba, ɗan diras ko makamantan haka. Mai aikin hajji ba zai sanya singileti ba, ba zai sa hula ba, ba zai sa rawani ba. Amma mai aikin hajji babu laifi zai iya sanya nazara, wato glass, madubi na ido. Wannan babu laifi ga mai aikin hajji, zai iya sanyawa. Mai aikin hajji ba zai sanya turare a jikin shi ba, ba kuma zai sanya turare a jikin tufafin shi ba. Mai aikin hajji ba zai yi aski ba, ba kuma zai yanke ƙumba ba. Amma dangane da turare, akwai halaccin mai aikin hajji ya sanya turare kafin ya shiga cikin harama. Yadda in ya ɗaura haramin shi, ya je miƙati, ya shiga cikin harama, sai ya zama akwai turaren ne a jikin shi, ba wai a yanzu ne bayan ya shiga cikin harama zai shafa ba. To waɗannan kaɗan daga abubuwan da mai aikin hajji da umra zai kula da su kenan. Waɗansu bayanan kuma za su zo yayin da muka zo kwatantawa insha Allah. Yana daga cikin abin da na lura yana baiwa 'yan uwana maza wahala, ɗaura gyauto ɗin nan wajen aikin hajji. Musamman malam yana wani bayani wanda ya ce wata shekara ya je aikin hajji, tafiya ya rinƙa kamar an sanya mishi a abin nan igiya a ƙafa. Wato wajen ɗaura harami, 'yan uwana alhazai, yana da kyau mu gane cewa ba ɗaurin zani ake mishi irin na mata ba, shi yasa yake suɓalewa mata ne mana dariya. An kira shi gyauto, izar. Kun ga yadda ake ɗaura shi. Abu na farko haka za ka yi, ka ja shi dama gare ka. Ina fatan 'yan uwana alhazai su lura da wannan, domin so ake in ka ɗaura shi ya zama a kwankwasonka, ko gudu za ka yi ba zai warware ba, kuma zai baka allowance na yin gudu. Ka ninka shi biyu, kai haka da shi, sai ka jawo, sai ka riƙe nan haka. Nan idan ka jawo ka riƙe, sai ka dawo da wannan nan ɗinka haka. Haka gashi ka riƙe haka. To wannan ɗin nan sai ka yo gaba da shi haka. To sai ka naɗe shi haka, haka. To kaga haka. To kaga haka, insha Allahu ɗan uwana alhaji, ko gudu ka tashi zaka sheƙa da gudu, kuma akwai balance, ka gani? Kaga akwai balance. Sannan nan ɗin nan kuma ya ɗauru dam. To in ka kawo jakar kuɗinka kuma ka ɗaura, sai kuma ya ƙara zama daidai. Ina fata an gane. Wannan shine abin da ake kira izar. A duk yadda ka ɗaura shi ba za a ce maka bai ba. Amma idan Balarabe ya ce izar, galibi haka yake nufi. Yadda kaga gashi, ko kwanciya fa kai, insha Allah asirinka a rufe. Amma so da dama 'yan uwa sukan ɗaura shi ɗaurin zani, yadda in aka zo sai ka ga wani lokacin ana tafiya gefe na ɓelewa, mutum na kwanciya sai a gan shi. To wannan a taƙaice ita ce kaifiya da ake abin nan. Zan sake maimaita ta insha Allahu don fa'idar ta game gaba ɗaya. Idan ka ɗauko wannan ainihin wato zani haka, ka ninka shi biyu, sai ka komo da shi ɓangaren ka na dama gaba ɗaya haka, sai ka riƙe shi haka. Ina fata an gane. In ka riƙe shi haka, sai ka zo daidai nan jikinka, daga daidai inda mata ke ɗaura zani, kai kuma sai ka riƙe shi haka. In ka riƙe, sai ka yo kwana da wannan cuna ta dawo nan haka. Idan ta dawo, sai kuma ka ainihin riƙo wannan haka nan, sai ka yo kwana da shi haka, to sai ka naɗe shi. To in kai haka, insha Allahu ta'ala, shikenan komi ya zauna. Larabawa suka ce haka asali shi ake nufi da abin da ake kira al'izar, kwarjalle. Wani malami na ya koya mini haka tun ina ɗan makaranta.
A Doktor Ali Nasir Al-Faqihi, malami ne yanzu a Jami'ar Islamiyya da ke Madina. Kaga haka ɗan uwa, kana da balas. To ko ina ga ba tafiyar da za ka yi ta wadda za ta kai tazara haka ɗin. To insha Allah ta'ala wannan shi ake kira izar. Ban san ko an zo da ɗaya ba, akwai wani? Dama ɗaya ne ko? Cikin alhazai babu wani da ke da
Guda ɗaya. Ba mu aron abin nan guda ɗaya.
Babu ko? Insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Assalamu alaikum. Lafiya lau. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan. Insha Allah. Akwai wanda yake da wani ne? Yawa, to khairan insha Allah. Yawa, wala jazakumullahu khairan. Na to a riƙe ɗaya ko? Wannan an so mutum ya yi shigar kayan haramin shi tun kafin ya isa miƙati idan zai yiwu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya haramin shi tun a gida. Aisha ta bi ta shafa mishi turare duk a jikin shi har da kanshi. Bayan ya yi wanka ta shafa mai turare, ya sanya kayan haramin shi. Da ya isa wurin ɗaukar miƙati kaɗai sai ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu. Daga nan ne sai ya ɗauki haramin shi a Zulhulaifa, inda za mu zo mu bayani insha Allah. Wajen ɗaura shi wannan na sama, idan baka riga ka isa Ka'aba ba, wasu suna yin kuskure tun farko suna buɗe kafaɗarsu ta dama. A'a, wannan kuskure ne ya kai Alhaji. Sai in ka isa lokacin da ka je wurin Ka'aba za ka fara aikin tawafi, to a lokacin ne ake so ka ainihin ɗago hammatarka ta ƙasa ka sako wannan haka. Amma a yanzu tun da kana nan, misali airport, a ce daga nan za a tashi, to in ka riga ka sa haraminka sai ka bar shi a haka. Babu wando a ƙasa nan, saboda ina misalta ne, ba riga, ba singileti, ba ɗan dress. In ka sa ka tafi haka, idan aka isa idda miƙati yake, an so a yi wanka. Idan aka yi wankan nan, a yi alwala, mutum ya fito ya yi sallah raka'a biyu. Ita wannan sallah abin duk da ya sauƙaƙa ka karanta ya yi. Sai dai malamai sun ce an so ka karanta ƙuliya a raka'a farko, a raka'a ta biyu ka karanta ƙul huwallahu. Idan kai wannan sallah aka tashi aka hau mota, daga wannan lokaci mota tana fara tafiya sai kai labbaika umratan mutamatti'an biha ilal hajji, ko labbaika kiranan, ko labbaika ifradan. Abinda kake cewa, ya Allah, na amsa kiran da kai mini in taho aikin hajji, to gani na amsa a matsayin na taho, amma zan yi hajji tamattu'i, ko zan yi kirani, ko zan yi ifradi. Wannan bakinka ne yake faɗi, wannan ba ita ce niyya ba, wannan sunanta talbiya. A lokacin da kake faɗin wannan talbiyar, a daidai lokacin ake so zuciyarka ta ƙudurce irin nau'in aikin hajjin da za ka yi. Kwatankwacin sallah, malaman fiƙihu suka ce sanda bakinka yake cewa Allahu akbar, kabbara harama farko, lokacin ake so zuciyarka ta ƙudurce sallar da za ka yi, azahar ce ko la'asar ko magariba ko isha. To daidai lokacin da kake cewa labbaika umratan mutamatti'an biha ilal hajji, ko labbaika kiranan, ko labbaika ifradan, a daidai lokacin ana so zuciyarka ta ƙudurta wannan abin da kake faɗi. To da zaran ka faɗi haka sai ka ci gaba, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan zikirin ana so kowa ya yi nashi ba tare da sai an samu jama'a sun dunkule wani yana faɗi suna faɗi ba. Kowa sai ya tsayu ga yin nashi. Ana cikin tafiyar nan wani lokacin kafin a kai Makka, gajiya, bacci zai iya taso maka, an yi maka izini za ka iya tsaye da talbiyar ka yi baccin tunda ana tafe a mota ne. Idan ka farka daga baccinka sai ka ci gaba da talbiyarka. Amma dai ka sani ya kai Alhaji, tunda yanzu ka riga ka shiga cikin harama, to bai halatta ba fa ko da ka ji sanyi ana tafiya a mota ka jawo mayafi ka rufe kanka. Idan ka jawo mayafi ka rufe kanka, to fa matsala ta faru. Malamai za su ce to za ka yi fidiya kuma. Saboda haka sai ka yi a hankali.
Kana nan kana tafiyar nan ana talbiya, kana tafiya ana talbiya. Kar a rinka tafiya ana surutu jama'a. Tafiya ake ana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kana yin wannan talbiyar, idan ka gaji da ɗaga murya za ka iya rage muryar ka kai daidai da gwargwado yadda za ka ji. Ma'ana ibada ta musulunci ba a buƙatar ka yi yadda za ka gajiyar da kanka. Za ka yi yadda yake, ba za ka gaji ba, ba za ka gunduru ba. Ina fatar mun gane wannan. To idan kai wannan, alhamdulillahi, ana isa Ka'aba. Idan kana da alwala shikenan sai ka shiga. Idan baka da alwala to sai ka samu wuri sai ka je ka yi alwala. Idan ka je ka yi alwala za ka shigo ainihin Ka'aba. Idan ka shigo Ka'aba, Ka'aba tana da kusurwa guda huɗu. Ina so zan ɗan yi misali da yadda teburin nan yake a matsayin alal misali don jama'a su fahimta. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na? Ƙofofi, wani ɗan uwa yana magana wacce ƙofa ya kamata a shiga. Malamai sun kawo maganganun ƙofar Bani Shaiba, ƙofar kaza. In ka samu shiga Ka'aba ta kowace ƙofa, ina son a gane yayi. Sai dai sun kawo cewa an fi son a shiga ƙofar ta ainihin Ka'aba ta ƙofar Banu Shaiba. Ba zan iya tuna wanne suna ne a yanzu wannan ƙofar take da shi ba a ƙashin gaskiya. Amma dai abin da na fi sani shine duk ƙofar da ka shiga Ka'aba yayi. Ina fatan mun gane wannan. Duk ƙofar da ka shiga Ka'aba yayi insha Allahu ta'ala. Yadda Ka'aba take tana da kusurwa huɗu, gabas da yamma, kudu da arewa. Ɓangaren gabas yana ɗauke da abubuwa ga su kamar haka. A daidai gabas, gabas maso kudu, akwai inda ake kira Hajarul Aswad, Alhajarul Aswad. Wannan dutse ne wanda yake mai matuƙar albarka. Daga kan shi ne ake fara yin tsawafi. Za ka ga an ja layi daga ainihin wannan kusurwa haka, an danganta har ta tafi inda ƙofar Safa take, don a nuna maka daga inda ake fara ɗawafi. Za mu zo mu magana a wannan wurin. Idan ka taho daga ɓangaren gabas na Ka'aba, in ka fuskanci yamma kana kallon Ka'aba kenan, nan kuma ga ƙofar Ka'aba nan. Idan ka sake kewayowa ɓangaren arewa, daga tsakiya akwai indararo. Sannan in ka kewayo Ka'aba ta wannan ɓangaren arewa da muke magana, akwai wani gini wanda ake kiran shi Hijiru Ismail. Wata katanga ce wadda asalin wannan katangar Ka'aba ce. Duk faɗin Ka'aba ne gaba ɗaya. Don haka ka kula da kyau ya kai ɗan uwa, in ka zo ɗawafi, ba a yin ɗawafi a shigo ta cikin wannan katangar, ana bi ta bayanta ne. Ana bi ta bayanta ne. Amma in sallah ce ya halatta za ka iya shiga ciki ka yi sallar nafila. Amma wajen ɗawafi ba a yin ɗawafi a bi ta cikin wannan katangar, sai dai a bi ta bayanta. Wannan katanga ita ake kira Hijiru Ismail. Idan ka kewayo Ka'aba ta ɓangaren yamma maso kudu, wannan wuri kuma shi ake kira Arrukunul Yamani. Arrukunul Yamani. To idan ka fahimci Ka'aba a yadda na bayyana, ga Hajar al-Aswad, ga Arrukunul Yamani, kana shigowa Ka'aba ya kai ɗan uwa, zaka ga layi da aka ja daga jikin wannan Hajar al-Aswad wanda har ya tafi ya dangana da ƙofar Safa. Daga wannan wurin ake fara ɗawafi. Idan ka samu yadda ake so shine ka je ka sumbanci wannan Hajar al-Aswad, ka je ka sa baki ka sumbance shi haka. In ka samu, shine Hausawa suke cewa wai ana tsotson nono, ba nono ake tsotso ba, shari'a ce ta shar'anta a sumbanci wannan wuri. Idan baka samu damar sumbanta ba saboda cikowa da turereniya, karka ce duk yadda za a yi sai ka bangaje mutane, sai ka tura mutane, a'a. Don haka aka ja layi mai tsawo don a nuna maka daga kan layin nan duk inda ka fara ɗawafinka, ɗawafinka yayi ya kai Alhaji. Don haka babu matsala. In ka samu damar sumbanta shi ka sumbanta. Idan baka samu damar sumbanta ba, sai ka sa hannunka na dama sai ka taɓa.
Idan baka samu dama ba, sai ka samu sanda, kwagiri, sai ka ainihin nuna. Idan ka nuna, sai kai kabbara. Idan wannan bai samu ba, da hannu ɗin ma sa ka nuna haka, Allahu akbar, saboda can in ka duba jikin shi akwai cincirundo, akwai jama'a. In ka ce sai ka kutsa ka sumbanci dutsen, mai yiwa a karya ka ko ka karya wani ko wata wahala ta faru. A sai ka tsaya daga nesa sai ka yi Allahu akbar. To yanzu za ka fara ɗawafi kenan. Za ka fara ɗawafi. To a yanzu da za ka fara ɗawafi, ya kai Alhaji, a yanzu ne ake so wannan ainihin cuna ta dama ta mayafinka, to ake so yanzu ka ɗage ta, ta biyo ƙarƙashin hammatarka, sai ka yaɓa ta haka. Yanzu da za ka fara ɗawafi. Tun ɗazu da ka shigo Ka'aba ɗin nan ba za ka yi haka ba sai yanzu. Yanzu za ka fara ɗawafi. Za ka kewaye Ka'aba so uku. Ukun farko da za ka yi, za ka yi da sassarfa, sannan sauran guda huɗu za ka yi da tafiya ne yadda ka saba. In ka haɗa uku da huɗu ya zama nawa kenan? Bakwai. To a ukun farko ne ake sassarfa. Sassarfan nan ba gudu ba ce, ba sauri ba ce, ba tsalle ba ne, amma tsakankanin haka shine kana tafiya kana haka haka. Ina fata an gane. To wannan ibada ce. Ko ranka ya daɗe ne, kai yallaɓai ne, kai mai sarauta ne, babban malami ne, ibada ce. Don yanzu kana gaban Allah ne. Wa alaikum salam.
Ɗawafi ta clockwise ko anti-clockwise za zagayawa?
Ta hagu ne ai, shi yasa yanzu nake kwatanta nan yanzu misali. Kun gane tambayar shi jama'a, yake cewa ta ina za a yi? Wato wannan ɓangaren dama shine a waje. Tarihin shi ya fara ne daga sadda Annabi ya ɗibo sahabbai za a zo a yi umra. Kafirai suna gulma cewa ya ɗibi 'ya'yan jama'a sun rame a Makka. Shine sai Annabi ya ce to kowa ya fito da cinyar shi nan, in suka zo suka kewaye mu a ga fawa ta yara ko? Jama'a mun gane wannan? To za ka sanya Ka'aba tana hagu gare ka. An fahimci wannan? Sai ka zo sai ka fara. Daga sa'ad da za ka fara nan, kamar yadda muka ce, ka yi kabbara Allahu akbar. To wajen kewaye ɗawafi za ka iya talbiya, labbaik Allahumma, za ka iya kabbara, za ka iya karatun Ƙur'ani, za ka iya salati, za ka iya duk wani zikiri da ka sani a duniya. Jama'a an gane wannan da kyau? Kana cikin yi, wasu suna kuskuren runguma hannu. A ba a runguma hannu don ba sallah ba ce. Za ka saki hannunka kana tafiya. Idan ka ga wani abokinka za a iya gaisawa, ana yi ana gaisawa. A Alhaji an iso, eh, salamu alaikum, lafiya, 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 to Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa, bismillah, lafiya, labbaik Allahumma labbaik. Misali, za a iya haka, babu laifi, an yi sassauci akan wannan. Ukun farko daga cikin bakwai, kamar yadda na faɗi, su ake yi wa sassarfa. Idan ka gama waɗannan guda uku, to sauran kuma duk da tafiya za ka yi su. To wannan ɗawafin shi ake kira tawaful qudum. Ɗawafi ne na isowa. Shi kaɗai ne ɗawafin da ake ɗage kafaɗa jama'a. Shi kaɗai ne ɗawafin da ake ɗage kafaɗa. Duk sauran ɗawafi da za ka yi na aikin hajji, da tawaful ifada da tawaful wada'i, babu sauran ka sake ɗage kafaɗa haka. Duk sauran ɗawafan za ka yi su kafaɗa ka tana rufe ne haka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To wannan shine ina ga a sa ido a fahimci wannan. Ɗawafin farko na ƙudumi shi ake haka, sauran ɗawafai ana rufe ainihin jiki ne gaba ɗaya a yi su. Na'am, Alhaji. Wanne?
Tawaful qudum.
Tawaful qudum? A'a. A tambayar da Alhaji yake, tsawafin nan da za a yi na ƙudumi yana daga cikin sunna ko yana daga cikin farilla? Yana daga cikin farillai ne. Abu ne wanda yake wajibi ne a yi shi ƙwarai da gaske. Idan har mutum bai yi shi ba saboda wani uzuri, to sai ya yi yanka ƙwarai da gaske. Ina fata an gane wannan. To, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ta farko in mutum ya zo Ka'aba, daga ya zo kamar Alhaji.
Na'am.
In ya zo Makka.
Na'am.
In ya zo fara, ita ce ta farko.
Ita ce ta farko wadda zai yi. Eh.
Ita ce ta farko wanda mutum zai fara.
Ita ce ta farko da mutum zai, ita ce tawaful qudum. To wajibi ne.
Za a cire kafaɗa, za a buɗe kafaɗa.
Yawa, ita ce za a buɗe kafaɗa. Amma sauran da za a yi, tawaful ifada da tawaful wada'i, duk ba za a sake buɗe kafaɗa ba.
Sauran duk wanda ka zo kawai kafaɗarka tana haɗe haka, shikenan za ka yi abinka. Na wa alaikum.
Ka musu bayani, daga baya za a yi tambayoyi, sai a ci gaba da karatu, daga baya mai tambaya sai.
To, Malam yana cewa a ɗan yi haƙurin tambayoyi, za a ba da lokacin tambayoyi. Na, akwai wani bayani jama'a, ba ni son in manta. Tsakanin wannan wuri da na faɗi ɗazu, inda ake kira Rukunul Yamani da Hajar al-Aswad, wato bangon kudu na Ka'aba. Idan ka zo wannan bangon, ana so duk zikirin da kake, kana zuwa wannan wurin sai ka tsaya, sai ka koma kana "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." Ana so daga wannan kwanar zuwa nan ka yi kafa uku. Jama'a mun gane? Idan ka taho kana zuwa wannan wurin, amma sai ka yi ɗawafin farko tukuna, ka tafi, ka tafi, ka tafi. Kana zuwa nan, idan kana cikin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kana zuwa daidai nan sai ka canza kana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Idan kai wannan, to alhamdulillahi. Kana sake zuwa nan, to yanzu ka cika ɗawafi shuɗi ɗaya. Sai ka sake kewaye na biyu da sassarfa. Kana sake zuwa waccan kwana, sai ka sake rabbana atina fid dunya har zuwa ƙafa uku. Kana sake zuwa nan, sai ka sake kabbara, ka yi biyu kenan. Sai ka sake kewayawa da sassarfa. Kana sake zuwa waccan kwana, Rukunul Yamani, sai ka sake rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Idan kai wannan kafa uku, ka zo nan, to ka yi ɗawafi guda uku wanda yake da sassarfa a ciki. To sauran ɗawafinka duk zai zama a hankali za ka rinka tafiya haka. Ka'aba wuri ne na cuɗanin maza da mata, abu ne wanda ba yadda za a iya yi. To amma ana so mutum ya kiyaye da gwargwadon ikon shi. Addu'o'i, zikirori, hailala, salati, istighfari, duk za ka iya da karatun Ƙur'ani kana kewayawa. Kamar yadda na faɗa mana, sai dai tsakanin Rukunul Yamani da Hajar al-Aswad nan ne ake yin wasu addu'o'i na ainihin musamman, su ne rabbana atina. Idan ka gama wannan shuɗi bakwai, shuɗi bakwai, to ka gama abin da ake kira tawafi. Bayan wannan tawafi akwai sallah da za ka yi raka'a biyu. Wannan sallah akwai wani gini da za ka gani daga nan ɗinka haka, wato gabas da Ka'aba, amma daga ɓangaren dama. Wannan wuri akwai glass, za ka gani akwai sawun kafar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan shi ake kira Makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim wani tubali ne da Annabi Ibrahim ya rinka takawa sa'ad da yake ginin Ka'aba. Sai Allah ya fitar da hoton sawun shi a ciki, kuma Allah ya wanzar da abin haka. Idan ka samu, so samu ne, to ana so ka tasa wannan Makamu Ibrahim gaba, ka yi sallah raka'a biyu. Allah ya ce, "Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla." Ku ɗauki Makamu Ibrahim ya zama gurin sallah. In ka samu, idan baka samu ba, duk inda kai wannan sallah raka'a biyu ta yi. Amma an so samu ne ka zo idda Makamu Ibrahim take, ka kabbarta sallah raka'a biyu, Fatiha da Kulya, Fatiha da Qul huwallahu, idan sun samu. In ba su samu ba, duk abin da ka karanta na Qur'ani daidai ne. Idan ka idar da wannan sallah, abin da ya rage maka sai shan ruwan Zamzam. Shan ruwan Zamzam na daga cikin sunna. Idan ka idar da wannan sallar, a yanzu daidai wurin rijiyar Zamzam ɗin ba a samun kaiwa gare shi. An kakkawo ruwan Zamzam ɗin a cikin tuluna da butoci kusa. Na yana yi ko? Yana yi. An kawo ruwan Zamzam ɗin kusa. Yaya? Yayi? Ku ɗan takura shi haka ne. Yayi? Eh? Na? To, jama'a mun gane wannan da kyau? Ruwan Zamzam ana so idan ka idar da wannan nafila raka'a biyu ka sha ruwan Zamzam. Idan ka sha, ana so ragowar abin da ka sha ka ɗibo ka zuba a kanka. To ga wata ƙa'ida game da shan ruwan Zamzam, jama'a.
Ba wai a Makka ba, ko a Najeriya ka sha ruwan Zamzam ka yi addu'a. Saboda a cikin hadisi sahihi da Ibnu Majah ya ruwaito, Annabi yana cewa ma'u Zamzama lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam in aka sha shi, duk manufar da ka sha ruwan Zamzam da ita, Allah zai biya maka buƙata. Don haka idan ka sha ruwan Zamzam ɗin nan, sai ka ɗauko kuma sai ka ɗan zuba ragowa a kanka kaɗan haka. Sannan sai ka ɗaga hannu, sai ka fuskanci Ka'aba, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ka gabatar da bukatocinka da addu'o'i masu yawa da kake da su. Idan ka ida waɗannan addu'o'i, sai ka sake yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ka gama ibadojin da ake a wurin Ka'aba. Yanzu abin da ya rage maka sai kuma Safa da Marwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawafa bihima, wa man tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah." Safa da Marwa wurare ne waɗanda na bautar Allah Maɗaukakin sarki. Wanda duk ya je hajji ko ya je umra, Allah ya ce babu laifi ya je ɗawafi, ya je sa'ayi a wurin. Safa da Marwa, idan ka zo za ka fara da dutsen Safa ne. Waɗannan duwatsu suna hannun riga ne da Ka'aba, haka suka yi wa Ka'aba. Marwa tana can arewa da Ka'aba daga gaba, Safa tana nan kudu da Ka'aba daga ainihin baya haka. Idan ka bar wannan wuri na Ka'aba, za ka tinkari gabas maso ainihin arewa. Nan ne za ka ga wata ƙofa, za ka ga an sa ilar Safa. Wannan ƙofa tana kaiwa zuwa ga Safa. An so idan ka fuskanci wurin, idan ka hangi dutsen Safa, ka karanta farkon wannan ayar, ka ce, "Inna safa wal marwata min sha'airillah." An so ka karanta haka, "Inna safa wal marwata min sha'airillah." Idan haka bata samu ba, babu laifi, amma an so kai haka. Idan ka je, ana so ka fara da dutsen Safa. Idan ka je ka hau kan dutsen, wasu mutane ba sa hawa. In mun ce a hau kan dutsen kuma, ba muna nufin can ƙololuwa ba, a'a, ka dai tabbatar da ka hau jikin dutsen. Wasu suna tsayawa kawai daga ƙasa a gefen siminti, wannan kuskure ne. A'a, ka samu ka hau kan dutsen. To idan ka hau kan dutsen, ya kai Alhaji, ba sai ka gangaro ba kuma, don wasu da sun hau sai su gangaro. A idan ka hau kan dutsen, sai kuma ka dawo ka biyo, ka kalli saitin Ka'aba, sai ka ɗaga hannu. Ga irin zikirin da za ka yi: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafiruna. Wannan zikirin za ka yi shi kamar yadda ka ji haka, kafa ɗaya kenan, to za ka yi kafa uku. Idan ka yi shi, sannan in kana da bukatu wanda na san ba za ka rasa ba, sai ka gabatar da su a wurin. Idan ka gabatar da bukatunka, sai ka sakko daga kan Safa, sai ka tafi Marwa. To me yiwa a yi tambaya, to yanzu idan ban iya irin waɗannan zikirorin ba fa? Musulmi ne kai ai, in kai kalmar shahada ta isar. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kalmar shahada ta isar. Jama'a, mun gane wannan? Bayan ka yi addu'o'in nan, sai ka sakko daga kan Safa. Idan ka sakko daga kan Safa, za ka taho a hankali ne. Wasu suna sassarfa a wannan wurin, ba a sassarfa, amma akwai idda ake yin sassarfa ɗin. Za ka ga wani wuri ne da aka sanya alamomi kwarra, amma daga sama. In kana tafiya, in ka kalli sama a cikin ginin inda Safa yake, za ga an yi koren fenti. Daga idda koren fentin nan yake, to an so ka ɗan ɗaga ƙafa ka ɗan yi sassarfa. Kana zuwa wurin koren fenti na gaba kuma, sai ka tsaya da sassarfa, sai ka ci gaba da tafiya. Idan ka je kan Marwa, sai ka fuskanto saitin Ka'aba. Duk da a nan gini ya sha makance, ba za ka hangi Ka'aba ba, amma ana so sai ka juyo saitinta, sai ka ɗaga hannu a nan ma, sai ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law karihal kafirun. La ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Nan ma sai ka yi addu'o'i da suka sauƙaƙa, sannan sai ka sakko daga kan Marwa a hankali.
Ita ma Marwa idan ka zo za ka ga inda aka shafa koren fenti. Wannan koren fentin da aka shafa, idan ka zo sai ka ɗaga ƙafarka daga wurin sai ka yi sassarfa. Kana cikin yin sassarfa za ka sake ganin wani wuri da aka shafa koren fenti. Kana zuwa sai ka tsaya, sai kuma ka ci gaba da tafiyarka kamar yadda ka saba. Duk sa'ad da ka zo kan Safa, ka tabbatar ka hau kan Safa ɗin, ka juyo Ka'aba, sannan sai ka sakko. In ka sakko ka gangara kana tafiya a hankali, da zaran ka je inda aka shafa koren fentin nan sai ka ɗan yi sassarfa zuwa ɗaya alama koren fentin, sai ka tsaya, sai ka sake tafiya. In ka kai kan Marwa sai ka sake ainihin juyowa, ka sake fuskantar Ka'aba, sannan ka sake sakkowa. In ka zo ka sake ganin koren fenti, ka sake ɗan ɗagawa, ka ɗan yi sassarfa. In ka wuce kana zuwa koren fenti na biyu sai ka tsaya, sai ka sake dawowa, sai kai Marwa, ka kai kan Safa. Ka'idar yadda abin yake shine, daga kan Safa idan ka ɗauka ka tafi Marwa to ka yi ɗaya. Daga Marwa idan ka dawo kai Safa ka yi biyu. Daga Safa in ka dawo ka tafi Marwa ka yi uku. Daga Marwa in ka dawo kai Safa ka yi huɗu. Daga Safa in ka dawo ka tafi Marwa ka yi biyar. Daga Marwa in ka dawo ka tafi Safa ka yi shida. Daga Safa in ka dawo ka tafi Marwa ka yi bakwai. To ka cika abin da ake so. To kana cika wannan ka cika umararka tsaf. Yanzu a umararka abin da ya rage abu ɗaya ne, shine aski. Aski kana da yanci, ga ƙofa nan daga kan Marwa ka fita nan take, ga wanzamai nan na zamani su maka aski. Za a iya maka askin baba ko ƙwaryan molo, duk ɗaya ne. Amma a wannan halin an fi so tun da kai mai aikin hajji ne, yanzu umara kai, an fi so ka yi saisaye, saboda ka bar su Makka lokacin aikin hajji sai ka aske ta duka, sai kai ƙwaryan molo. Kayi abu biyu kenan, kayi saisaye kuma kayi ƙwaryan molo. An fi son haka. Ina fatan mun gane. Za a iya maka aski a nan. Idan ka so kuma za ka bari sai ka koma masaukinka, gidan da ka sauka, sai ka je ka samu abokinka ya maka aski, kai ma kai mai. In kuka yi haka duk daidai ne, babu laifi akan haka. Jama'a, waɗannan su ne takaitattun bayanai game da ainihin umra insha Allahu ta'ala. Allah ya karɓa mana ibadojin da za a je a yi. Za mu ɗan tsaya a nan kaɗan saboda mu saurari tambayoyi ko? Na'am, dattijo, bismillah.
Ana taɓa musu ba sa zuwa.
Na?
Wasu in sun je kan ainihin Marwa sun kammala umransu sai a taɓa nan, a taɓa nan, a taɓa nan, a taɓa nan, yayi?
Na'am. A'a. Tambayar da dattijo yake yi, wasu in suka je kan Marwa, madadin aje a yi saisaye sai a ɗan taɓa gaba, a ɗan taɓa baya, a ɗan taɓa dama da hagu. Ko wannan yayi? Aka ce a don ba za a kira wannan saisaye ba. Abin da ake buƙata a rage wa mutum gashin shi daga yadda yake ya yi ƙasa, to an yi saisaye kenan. Na'am.
Da ya kasance ya riga ya yi aski a nan, babu wani shauran aski, babu gashi a waje.
A ce tun a nan Najeriya ya riga ya yi aski, in ya isa can to shine mai gashi wani alhaji ya buga ya ce kamar misalin yadda kaina yake ɗin nan.
Ko kuma fiye da haka.
Eh, duk da haka za a samu abin askewa, in dai ba yau ne ya askin ba ya tafi can. Dan gwargwadon abin da ya rage ɗin nan, aka je wurin mai aski shi ya san abin da zai dan kankara. Dan kaɗan ɗin aka aska yayi insha Allah. Na'am. A wata matsala ita ce mai aikin hajji ba zai yanke kumba ba, amma kuma wani lokacin kana aikin hajji zai zama kumbarka ta ɗan karye haka, to ya za ka yi? Malamai suka ce a nan babu laifi, ka samu reza ko almakashi sai ka ƙarasa yankewa, a nan babu laifi. Amma in haka siddan ne ka ɗauki reza ko almakashi ka yanke farce ko kumba, to nan kuma ka taɓo za ka yanka rago. Na'am. Sai wa kuma? Na'am, wane ne? Na'am, bismillah alaikum. Wa alaikum salam.
Kamar
Na?
Wanda ya zama ba shi da suma ba sam sam.
Ba shi da suma gaba ɗaya? To me saiko kenan? Shi kenan mutum na da saiko, shi kenan aski ya faɗi a kan shi. Yana da automatic aski kenan.
Wajen Safa da Marwa.
Na'am.
Wajen da za a yi tafiyar nan.
Na'am.
Akwai abubuwan da ya kamata a dinga karantawa.
To duk ɗaya ne kamar yadda muka faɗi a wajen Safa da wajen Marwa da wajen sa'ayin ɗawafi. Wajen Safa da Marwa sa'ayi kenan, in mutum ya samu sai ya ci gaba da talbiya. Idan talbiya bata samu ba sai ya duk wani zikiri da ya samu. Karatun Alkur'ani, salati, addu'o'i, zikirori duka daidai ne sai ya yi. A babu wasu zikirori da ake yi in an je tsakanin wannan koren fenti zuwa wancan koren fenti. A'a, duk zikiri ɗaya ne dai mutum zai ci gaba da yin abin shi. Kamar yadda na faɗa, In ana sa'ayi ma aka haɗu da wani da aka san shi, za a iya tsayawa a gaisa. Amma a tsaya a gaisa, in na ce a tsaya a gaisa, ba ina nufin a tsaya a koma gefe guda ana ganawa ba. A'a, ana tafiya din ana salamu alaikum alhaji, lafiya, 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 an iso lafiya, lafiya, to yaushe kuka iso? A ranar Talata. To Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa, sai bismillah. Ba na'am.
In mutum ya kewaya a ɗawafi.
Na'am.
Ya yi ɗawafi, ma'ana kewayawa na biyu, na uku, sai alwalan sai warware.
Na'am. Wannan matsala ce mai muhimmanci dattijo ya ɗago. Mutum yana cikin ɗawafi, jama'a musulmi, ko sa'ayi, sai alwala ta karye bayan ya yi ɗaya ko ya yi biyu ko ya yi uku. Ya zai yi kenan? Idan ya dawo zai ɗauko sabo ne ko kuwa zai isti'inafi ne, zai ɗora ne? Idan ya dawo sai ya ɗauko sabo, sai ya ci gaba da aiwa. In ya dawo sai ya ɗauko sabo, sai ya ainihin fara daga farkon Hajar al-Aswad, inda ya faro tun da farko. Mun fahimci tambayar shi ko? Tambayar shi tana da matuƙar muhimmanci. Idan mutum yana cikin ɗawafi ko sa'ayi alwala ta karye, in ya je yo alwala ya dawo, zai ɗora ne ko zai sako sabo? Sai sako sabon ɗawafi ko sa'ayi. Jama'a, mun gane wannan? Ina faɗin wannan maganar ina sane akwai fatuwar da take cewa babu laifi, zai iya ɗorawa daga idda alwalar shi ta karye. Ala ayyi halin, idan ya ɗora ɗin ba za mu ce ibadar shi ta ɓaci ba. Amma ko da sallah ana iya ɗorawa idan alwala ta karye, aka ce da sharaɗin in mutum bai surutu ba, bai fuskanci alƙibla ba. To abubuwan da za su kai ɗawafi ya warware gaba ɗaya sun faru, shine warwarewa alwala. Don haka idan ya dawo sai ya daso sabon ɗawafi ko sa'ayi, shi ya fi mishi. Ina so in yi wani tambihi. Idan ka gama umararka, in ka gama umara, in ka tafi gida sai ka je ka cire waɗannan kayan harami. Don kuskure ne bayan mutum ya ɗauko tamattu'i kuma ya gama umara kuma ya ci gaba da yawo da waɗannan, babu wata ma'ana. Allahumma sai in mutum yana kirani ne, wannan kuma wani abu ne daban, mun fara bayanin shi ɗazu. Sai ka je ka warware, sai ka sa kayanka, kai wanka, ka ci gaba da sanya turare. Idan ɗan kasuwa ne kai, ka je da goro ko ka je da yaduka, za ka iya shanya abinka ka je ka sayar. Yanzu kai ka zama kamar mutumin Makka. Duk wata harka za ka iya yi wadda da aka hana ka. Idan ka zo Ka'aba, za ka ci gaba da nafilfili, za ka iya yin ɗawafi. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk sa'ad da mutum ya zo Ka'aba da alwalashi, ya kewaya ya ɗawafi guda bakwai a matsayin nafila, ya zo ya fuskanci Ka'aba ya yi nafila raka'a biyu, sai a rubuta mishi ladan umara. Duk sanda kai wannan za a rubuta maka ladan umara. Tawafi ka kewaya so bakwai, nafila raka'a biyu, sai a rubuta maka ladan umra. To amma ba a yin nafila ta sa'ayi. Ya kamata jama'a su gane wannan. Wasu suna zuwa sai ka ga mutum yana yin sa'ayi da doguwar riga. Kuskure ne wannan. A ɗawafi ne ake zuwa a ta yin nafila shi. Nafila shi kuma shine in kai guda bakwai sai kai raka'a biyu, kai ɗaya kenan. In kai bakwai sai, to duk sanda kai bakwai kai raka'a biyu, sai a rubuta maka ladan umra. Amma sa'ayi ba za ka sake yin sa'ayi a matsayin na nafila ko mustahabbi ba. An gane wannan da kyau ko? To Allah ya taimaka. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, ya tambaya.
Na'am.
Tsakanin Rukunin Yamani da Hajar al Za a yi sassafa ne ko tafiya?
Aswad. Eh, tsakanin Hajar al-Aswad da Rukunul Yamani, tsakanin Rukunul Yamani da Hajar al-Aswad, ai in ba a manta ba tun a farko mun ce a ɗawafi uku na farko gaba ɗaya za a yi su da sassarfa ne gaba ɗayan uku. To amma daga na huɗu har zuwa na bakwai dukan kewayen za a yi shi da tafiya ne yadda aka saba. Don haka hatta wajen Hajar al-Aswad da Rukunul Yamani babu bambance shi da sassarfa, tunda an riga an yi waɗancan guda uku tun farko. Na'am, wa alaikum salam.
Tunda ɗawafi nafila yana mutum zai yi shi da suturansa na gida.
Eh, ɗawafin nafila ne da sutura ta gida. Na'am. Na'am.
Duk wata tambaya na ta shafi mu da muke gida ne.
Na'am.
Ina so malam mana bayani ne kamar yadda lissafi yake. In sallah Arfa ya zo daidai da sallah, malam ya mana bayani akan wannan.
A wannan ba mahallin wannan ba ne ba. Eh, wannan ba mahallin. Na'am.
Wajen ɗawafi dai nake.
Na'am.
In mutum ya yi biyar.
Na'am.
Yana shakka biyar ne ko shida ne, biyar ne ko shida ko bakwai ne.
Na'am. To Alhaji ya sake sako wata tambaya mai muhimmanci. Yawa, mutum yana ɗawafi sai shakka ta shige shi, biyar ya yi ko shida, biyar ya yi ko shida. Idan zai yi ƙoƙarin tunanin ya tabbatar da haƙiƙa sai ya yi. Idan ko ya kasa tabbatar da haƙiƙa sai ya gini a mafi ƙaranci. Biyar ne ko shida, sai ya ce to biyar ne kawai, yanzu sai ya na shida, ya na bakwai. Eh, amma amin insha Allah. Na'am. Faddal alai. Na'am.
Layin Hajarul Aswad.
Na'am. Na'am.
Idan ka zo, idan ka kewaya.
Na'am.
Idan ka dawo kan layi.
Na'am.
Za ka sake kabbara ne ko kabbara ɗaya ne?
A'a, duk sanda ka kewaya daga Hajar al-Aswad bayan ka yi kabbara farko, in ka sake dawowa ta biyu sai ka sake yin kabbara Allahu Akbar, sai ka sake ci gaba.
Har in gama.
Eh, har ka gama kabbara bakwai.
Tambayan da wanda ya rubuta da Tsakanin Rukunul Yaman
Na'am. da Hajar al-Aswad. Na'am.
Da ita Rabbana atina da zaka karanta.
Na'am.
Da a sassarfa in zaka karanta ka wuce.
Eh.
Abin ka zo Rukunul Yamani.
Eh.
Ya hajar da Rukunul Yamani.
Eh.
Sassarfa in zaka karanta.
Eh, a sassarfar duk za a yi ta a wannan shuɗi uku na farko. Na'am. Faddal, bismillah. Na'am.
Ita ɗawafi.
Na'am.
Bayan ka gama na umra.
Na'am.
Ita idan ka zo ita Rukunul Yamani, ita ma za a yi kabbara ne ko ba kabbara ita a Hajaru Aswad?
Hajar al-Aswad, ban gane ba fa.
A'a, babu. Ba ɗawafi hajji. Ita sunna da ya ga nafila.
Oho, na nafila da muka yi bayani haka yake. Duk sadda ka zo, duk abin da kai a wancan za ka yi a wannan. Duka ɗaya ne, Allahumma bambancin shine yanzu baka da sutura harami ne kawai. Eh, na'am. To alhamdulillah. To akwai saura mata ko? Ya yi daidai insha Allah. To muna yi muku murna, Allah ya kai ku lafiya, ya da ku lafiya. Allah ya karɓa ibadojinmu da naku gaba ɗaya. Sai dai wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Shin lokacin da aka yi ɗawafin ƙudum, za a iya yin sa'ayi ne ko sai lallai sai lokacin da za a yi ɗawafin ifada za a yi?
Na'am. A'a, sa'ayi ai kana gamawa yanzu kana umra ne ai. Da ka gama ɗawafi kai nafila ka sha ruwan Zamzam, sai kuma ka taho kai sa'ayi, shine cikon umra ka ai. Idan har baka yi shi ba ai umra kuma bata kammala ba. Na'am. Alhazai kar ku manta akwai malamai a can waɗanda duk abin da ya rikice muku don Allah ku rinka tambaya. Alhazai kar ku manta akwai malamai masu yin wa'azi. Duk inda kaga ana wa'azi don Allah ka je ka zauna kana saurare, alkhairi ne. Alhazai kar ku manta da haramcin gulma. Gulma haramun ce, to gulma mafi tsanani ita ce gulma da ake a jikin Ka'aba. Mutane su je su zauna a jikin Ka'aba suna gulma, suna cin naman 'yan uwansu a gaban Ka'aba. Don Allah a kula da alfarmar wannan gurin. A dubi darajar wannan wurin, wuri ne da in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah duk abin da ka faɗa, Allah zai karɓa maka wannan addu'a. Alhazai kar ku manta da iyaye da suka rasu, da kakanni da malamai da sauran 'yan uwa musulmi, don Allah duk a yi musu addu'a. Alhazai kar ku manta da ƙasar mu tana buƙatar addu'o'i na alkhairi, mu zauna lafiya, mu samu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani dai, nasihan nan da aka yi a ƙarƙashin wannan organization Center for Islamic Thought, wato cibiyar wanda ake zurfin tunani dangane da ababe da suka shafi musulunci. Mun gode wa Malam Muhammad Awwal Albani Zaria da wannan bayanin. Gaskiya ina ganin waɗanda suke tafiya yanzu sun yi sa'a. Wannan bayanin shekarun da suka wuce a tsaya haka a nuna ma mutane an rasa samun shi. Don haka ya ƴan uwa, muna muku fatan Allah ya kai ku lafiya. Allah ya sa albarka a cikin abin da kuka sa a gaba, kuma a yi mana addu'a. Shi Malam Albani, Muhammad Albani, shi ma Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ba shi tsawon rai, kuma Allah ya daɗa ɗaukaka darajar shi duniya da lahira da namu duka. Yanzu dai za mu koma wajen ɓangaren mata.
Malam sai ya yi musu bayani.
Yaushe za a sake haɗuwa nan?
Malam, kira min malam. Malam, na ce bayan magariba ne za mu je ko mu je yanzu?
A irin wannan halin ka yi duk wani abu wanda yake ya halatta ga wanda yake zaman gida. Shi yasa masu aikin hajji na kirani, Allah Maɗaukakin Sarki ya sharɗanta musu cewa wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Ma irin na kirani ko aski ba za su yi ba, ba za su cire ihramin su ba har sai ranar sallah, ranar da hadaya ta halatta a yanka ta. Za ka zauna a cikin harami, baka da damar ka fita ka je ka kasa kayanka kana kasuwanci, baka da damar ka sadu da matarka tunda kana kirani bayan ka gama umra. Idan har ka sake ka sadu da matarka bayan ka gama umra a halin kana kirani, to sai ku tattaro kayanku ku dawo iyakar, ku dawo Najeriya. Hajji ta ɓaci sai baɗi, saboda ka yi jima'i. Ba damar jima'i, ba damar duk wani abu wanda ya halatta. Idan ka yanke ƙumba da gangan, ko ka je kai aski da gangan, ko ka shafa turare da gangan, to hukunce-hukuncen duk da suka shafi fidiya sun hau kanka, za ka yanka rago akan haka. Amma idan da mantuwa ne, babu komai. Kana ainihin cikin zaman kiraninka, kana jiran a fara aikin hajji, sai ka manta, sai ka ɗauko turare wanda ka siya za ka yi tsaraba, sai ka ce bari ka gwada ka ji turaren nan, sai ka fesa shi, sai da ka fesa sai ka tuna, an yi maka sassauci, babu komai a kanka tunda mantuwa ce. Ko kuma sai ka ɗauko almakashi ka fara yanke farce, sai ka tuna, sai ka bari tunda mantuwa ce. Ko kuma sai ka je wurin masu aski aka fara maka aski, sai ka tuna, sai a tsaya tunda mantuwa ce. Amma idan da gangan ne kana sane, to hukuncin da yake a kanka shine za ka yanka fidiya. Ina fatan mun gane. Za ka yi ainihin wato yanka dabba da gwargwadon irin wannan ainihin laifin naka. Ga mutumin da yake mai tamattu'i kuwa, dama bayan ya yi sa'ayi na umra zai je ya aski. Idan ya aski zai je ya cire kayan haramin shi. To shi zai zauna a ƙasar Makka, yanzu shi ya zama kamar mutumin Makka. Idan ya je da goro ne ko ya je da kayan sayarwar shi, zai je kasa kayan shi ta kasuwanci, ya zama mutumin Makka. Idan ɗalibin ilimi ne, zai shiga cikin garin Makka wurin malamai ta ɗaukan karatu. Duk abin da mutanen Makka suke zai tafi yana yi. Idan lebura ne ma zai iya zuwa ya samu aikin leburanci ya ta yi, shi yanzu mutumin Makka ne. Idan aka ce ranar 8 ga watan sallah ta yi, ranar jajibarin Arafa kenan, ita ake kira yawmu tarwiya. An kira ta yawmu tarwiya ne domin tun a jahiliya suna yin aikin hajji. Idan wannan ranar ta sai su tafi su cika ainihin tulunsu da butocinsu da ruwan Zamzam, ruwan Zamzam da za su sha a wurin Arafa. To sai aka kira wannan ranar shayarwa yawmu tarwiya. Ita ce ranar 8 ga wata. Wannan rana ta tarwiya idan ta yi, ita ce ranar ana gobe jajiberi. Daga cikin abubuwan da mutum zai yi a wannan rana ga su kamar haka. Na farko sai ya ɗauko haramin shi ya sa. Ina ganin yana da muhimmanci mu sake kwatanta bayanin harami ɗin nan. Ko malam? To a ɗauko shi, ina yake? Za mu sake kwatanta harami musamman ga 'yan uwa mahajjata waɗanda a jiya ba sa nan. Yanzu za mu ƙaddara yau 8 ga wata, yau ce ranar tarwiya. Gani a Makka misali. To amma ka ku ga waɗannan kayan ba haka za a sa ba yanzu dan ina Najeriya ne. Can in za ka sa abinka za ka sa a ɗaka ne kai kaɗai. Ba riga jikinka, ba wando, ba jamfa, ba ɗan diras, ba singileti, za ka yi tsirara ne. Sai ka ɗauko wannan mayafi naka sai ka sa shi. Kamar yadda na kwatanta a jiya, wannan shine izar, haka za ka ɗaura shi. Ina fatan 'yan uwa mahajjata ku duba da kyau. Haka za ka sa shi. In ka sa shi sai ka kawo sai ka riƙe nan. Mahajjata a kiyaye wannan domin 'yan uwanmu maza al'amarin yana da ban wahala.
To da dama sai a ɗaura zani, sai a yi ta tafiya ana taɗewa, ana faɗuwa. Mata kuma sun ga su ta mana dariya, tunda aikin ba namu ba ne dama. To haka ake ɗaura izar, kwarjalle na wurin aikin hajji ɗin nan da ake cewa ko umra. In ka ɗaura shi haka, sai ka juyo wannan, sai ya dawo nan haka. Idan ya dawo wannan abu da ya jaka, sai ka tattaro shi haka. To sai ka riƙe shi haka, sai ka yi haka, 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 haka. To in kai haka, ya kai Alhaji, zaka ga ka samu balas. Zaka iya tafiya a cikin sukuni ba tare da ka ji kamar an maka dabaibayi a ƙasa ba. Sannan nan kuma ya ɗauru. In ka kawo jakar kuɗinka ka sake ɗaurewa, sai ka ji ka zauna kamar soja. Ina fatan mun gane. Wannan ita ce siffar. Sai mayafi. A ranar tarwiya ɗin nan za ka ɗaura wannan zani haka ranar 8 ga wata. Idan ka ɗaura, sai kuma ka kawo mayafinka ka sa. Mun yi bayani a jiya. A wurin umarar ran da ka iso, a ɗawafinka na farko, ɗawaful ƙudum, a nan ne ake fito da kafaɗa haka. Bayan haka, duk wasu wurare da za ka sake sanya haramin nan, babu sauran ka sake yin haka. Wannan yana daga cikin kurakuran da alhazai suke yi. Wasu alhazan za a gansu har a cikin gari ma suna yawo kafaɗarsu haka a waje. Wannan kuskure ne. A ɗawafin farko na isowarka na umra shine kaɗai ake yin haka. A duk sauran ɗawafinka ba za ka sake ainihin wato ɗage kafaɗarka ba. A duk sauran ibadojinka na aikin hajji ba za ka sake ɗage kafaɗunka ba. Yanzu sai kawai sai ka ainihin rufe haka. To yanzu ka shiga cikin ainihin kayan harama kenan. To da yake yanzu kai hukuncinka mutumin Makka ne, a gidan da ka sauka a Makka, idan a hotel ne aka sauke ku, idan a masauki ne, in a Ka'aba, duk inda kake, daga nan za ka yi harama ka, nan ne miƙatinka. To daga inda kake ɗin nan sai ka yi alwala, in ya samu kai sallah nafila raka'a biyu yayi, in bai sauƙaƙa ba sai ka yi alwala, sai ka ainihin yi talbiya da hajji, sai ka ce labbaika hajjan, ya Allah gani na amsa kira akan zan zo aikin hajji. Labbaika hajjan, ya Allah na amsa kiran aikin hajji. To daga nan sai ka ci gaba, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik. Zaka iya ci gaba da wannan talbiya, kana ɗaga muryarka da gwargwadon abin da ya samu. Kar ka yi yadda maƙogwaronka zai zafi ko yadda za ka siƙe, ko kuma kar ku yi a jama'a, ka a ce a samu wani mutum guda yana faɗi wasu suna amsa. A'a, kowa ya yi tashi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wannan abu na farko da za ka yi kenan daga masaukinka. To daga nan ina za ka tafi, tun da yanzu kana cikin Makka ne? Sai ka kintsa, sai ka tafi Mina. Idan ka tafi Mina, za ka ainihin yi dukkanin salloli a Mina ɗin. Wannan shine mataki na biyu. Za mu zo mu bayanin yadda zaman Mina zai kasance. Amma yanzu daga gidanka da ka sauka, ka yi wanka. A wannan wankan da kai za ka iya shafa mai. A wannan wankan da kai za ka iya shafa turare a jikinka. A wannan wankan za ka taje kanka, ka gyara jikinka tsaf, domin baka riga ka shiga harama ba tukuna. To sai ka kawo waɗannan ka sa. To amma daga sanda ka ce labbaika hajjan, to daga yanzu sunanka Alhaji. Bai halatta ka ɗauko turare ka sa ba, bai halatta ka yanke ƙumba ba, bai halatta ka yi aski ba ko wani abu makamancin haka. Amma duk sanda ka yi wanka na yau da kullun da ka saba, za ka iya taje kanka, za kuma ka iya shafa mai, amma man da yake ba shi da ƙanshi. Za ka iya shafa mai, amma man da yake ba shi da ƙanshi. To yanzu za mu ƙaddara cewa a matsayinka na Alhaji, ka yi ainihin wato ka ɗauki harama da aikin hajji. Na'am, wannan ya abin nan ko? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kamar yadda muka ce, sai ka tafi ainihin Mina. Idan ka tafi Mina, za ka yi sallah azahar a kan lokacinta, za ka yi sallar la'asar a kan lokacinta, za ka yi sallar magariba a kan lokacinta, za ka yi isha ita ma a kan lokacinta, sannan sai ka yi sallar asuba a kan lokacinta. To idan ka yi sallar asuba ɗin nan, sai kuma sai ka taso da safe, sai ka taho ranar Arafa kenan, sai ka taho zuwa filin Arafa. Kana tafe kana kabbara ko kana yin talbiya ko wani zikiri daga cikin azkaru wanda ya samu.
Za ka iya ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Za ka iya kabbarbari irin waɗanda ake ranar sallah a nan: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Za ka iya wannan a halin ka taho daga ainihin Mina, ka taho zuwa Arafa kenan. Idan ka zo Arafa, na daga cikin abubuwan da ake a Arafa su ne za a haɗa sallah ta azahar da la'asar, amma wannan jam'i da za a yi ana kiran shi jam'u taqdimin. Jam'u taqdimin, lokacin da za ka haɗa sallah azahar da la'asar, lokacin azahar ya tayi amma la'asar ba te ba, to za ka jawo sallar la'asar baya sai ka haɗa ta da azahar. Idan aka yi sallar azahar da la'asar, to sai kuma a tashi, sai liman ya yi khutuba. Ya jama'ar musulmi, idan ana yin khutuba ɗin nan mu rinka saurarawa, domin ita khutubar nan ana faɗin abubuwa muhimmai ne waɗanda suke da alaƙa da al'ummar musulmi. Sa'annan akwai addu'o'i da ake a cikin khutubar nan. Sa'annan akwai 'yan uwanmu malamai ne, wasu ɗalibai ne daga jami'o'in musulunci irin jami'ar Madina da makamantansu, suna yi wa alhazanmu fassarar abin da limamin Arafa ya faɗa. To yana da kyau ka saurari huɗubar. In an zo kuma ana bayyana ma'anar huɗubar, ka tsaya ka saurara don ya zama ka halarci huɗubar kuma ka san me aka ce, me huɗubar take ciki. Bayan an gama huɗuba, za a yi ifada, za a sako daga ainihin Arafa. Amma ina son in jawo hankalin 'yan uwa, idan aka je Arafa, lokacin da ake hawan Arafa ɗin nan, wasu suna kuskure, saboda an ce hawa, sai wasu suke ɗaukan hawan Arafa to za a je a hau dutsen Arafa. Wani zai je ya hau dutse, garin hawa dutse ya faɗo, dutse ya gangaro ya danne shi, makamantan haka. Ya ɗan uwana, kuskure ne, ba shi daga cikin aikin hajji ka je ka hau dutsen Arafa. Sannan yana daga cikin kuskure da wasu 'yan uwanmu suke yi, da suke zuwa suna yin kashi akan dutsen Arafa. Wai an ce in aka yi kashi a dutsen Arafa, wai mutum ya dawo zai yi kuɗi. Wannan kuskure ne jama'a, babu inda aka faɗi wannan a cikin karatu, ƙarya ce, laifi ne, wannan kuskure ne. Ina fatan mun gane. Saboda haka, malam, kuɗan yau mai hoton can magana da Allah. A kuskure ne, ba shi cikin ainihin wato ibadoji ka je ka hau kan wannan dutse ko ka hau kan dutsen ka je ainihin ka yi kashi a kai. Don Allah alhazanmu ku kula da waɗannan abubuwa, suna daga cikin abubuwa na jahala, ba su daga cikin abubuwan ibada. Abin da ake so jama'ar musulmi a wannan rana ta Arafa, yayin da ake hawan Arafa ɗin, bayan an yi sallah an yi khutuba, to ana son duk wanda ya halarci wannan guri ya tsaya ya yi addu'a. Siffar yadda ake addu'an nan, za ka iya addu'ar a tsaye, za ka iya yin addu'ar a zaune, amma ladubban addu'a da ake bi: salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kirari da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan sai ka ɗaga hannu sai ka faɗi ainihin buƙatunka. Ka ɗaga hannu sai ka faɗi ainihin buƙatunka ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma ana so ka yi ilha, ka yi naci a wajen ka nace ka faɗi buƙatunka. Duk kalmar da ka faɗa ana so ka nanata ta so uku. Allah ka shiryar da ‘ya'yana, Allah ka shiryar da ‘ya'yana, Allah ka shiryar da ‘ya'yana, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah, wulaƙancin da musulmi suke ciki a duniya, Allah ka ɗauke mana. Ya Allah, ka gafarta wa iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka zaunar da mu lafiya. Misali, ana son ka maimaita kowace addu'a ɗaya so uku, so uku, so uku. Yana daga cikin abin da ake so da kai. Bayan wannan, yana daga abubuwan da ake buƙatar alhazai su fahimta a wannan wuri na Arafa. Wuri ne wanda yake shine babban rukuni daga cikin rukunai na aikin hajji, ko shine babban sharaɗi daga cikin sharuɗan aikin hajji. Domin a cikin hadisi Annabi yana cewa alhajju Arafa, Arafa ita ce hajji. Duk wanda ya je hajji bai je Arafa ba, bai yi hajji ba. To idan ka gane wannan, ya kai ɗan uwa, a ranar Arafa ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan rana shaiɗan Yana wasa wuƙar shi sosai saboda ya ɓatar da musulmi, saboda ya ɓata musu ibada. Amma idan musulmi suka taru a filin Arafa, sai Allah ya ce wa mala'iku, ya ku mala'iku, ku dubi waɗannan mutane 'ya'yan Adamu, saboda wa suka taru? Sai mala'iku su ce sun taru ne saboda kai. Sai Allah ya ce to ina kafa ku shaida, ku zama shaida din na gafarta musu. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka idan ka halarci wannan hawan Arafa, ya kai ɗan uwa musulmi, hani allaka, alherin Allah ya tabbata gare ka, kuma abin a taya ka murna ne. Wannan ya to wannan al'amari da ya shafi ainihin hawan Arafa kenan. Bayan haka sai ainihin mutum ya taso daga Arafa bayan rana ta faɗi, sai ya taho Muzdalifa. A Muzdalifa a nan kuma zai haɗa sallar magariba da isha, amma kuma wannan haɗawar da zai haɗawa ce a makare, domin lokacin sallar magariba ya wuce. A daidai wannan lokaci zai ainihin wato haɗa sallar magariba da isha bayan lokacin magariba ya wuce, lokacin isha ya riga ya yi. Bari mu ji sanarwar jama'a. Na'am. To, wannan sanarwa ce da wasu alhazanmu da yawa ba sa yin waɗannan sallolin, saboda za su ce sun taho a gajiye, sun gaji, saboda haka sakamakon wannan gajiyar ba za su ainihin yi sallar magariba ba, ba za su yi sallar isha ba sai gari ya waye. Wannan kuskure ne. Ba a ƙi ba ka ɗan zauna ka huta, idan ka shakata sai ka tashi ka yi sallar magaribarka da isha. Amma ka ce ba za ka yi ba sai gari ya waye, gari na wayewa kuma ka ce za ka gangaro ka baro wurin, to kaga wannan wata matsala ce daban. Saboda haka alhazanmu dole su kula da wannan. Bayan mutum ya yi sallar isha, wannan dare shi ake kira daren sallah jama'a. Babu wasu ibadoji da ake yi na musamman a ainihin wannan dare. Bayan ka yi ainihin sallar ka ta isha, za ka iya shafa'inka da wutiri, sai ka ainihin koma, sai ka kwanta, sai ka huta, saboda ibadojin da za ka zo ka fuskanta daga ranar sallah zuwa kwanaki 3 waɗanda za su biyo bayan sallah babba. Idan mutum ya kwana a ainihin Muzdalifa, gari ya waye, zai yi ainihin sallar asuba. Idan ya yi sallar asuba, abin da ake so ya zauna a wannan wurin ya ta ambaton Allah, ya tsayu kafin rana ainihin ta fito, dab da rana, in an kusa rana za ta fito, sai ya ainihin fito daga ainihin Muzdalifa ɗin. To a nan idan mutum ya yi sallar asuba, ba zaman hira za a yi ba. Mafi yawancin alhazanmu in an yi sallar asuba zaman hira suke, wannan kuskure ne. Wasu kuma da zarar sun yi sallar asuba tun gari bai yi haske ba sai su bar gurin, wannan ma kuskure ne. Idan ka yi sallar asuba, ka samu wani abu na Ƙur'ani ka zauna kana karantawa, ka samu ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, addu'o'i da sauran zikirori, sai ka tsayu ka yi. A wannan wurin ne Allah maɗaukakin sarki yake cewa wadhkurullaha ka zikirikum aba'ikum aw ashadda zikra. Ku tsaya ku ambaci Allah maɗaukakin sarki kamar yadda kuke ambatan iyayenku ko kuma fiye da haka ma. Saboda a wannan gurin a jahiliya in suka zo aikin hajji, kowa yana tsayawa yana yaban mahaifin shi da mahaifiyar shi da kakannin shi da iyaye. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce to yanzu an ɗauke wannan yabo da kuke wa iyaye a wannan wurin, amma ku tsaya ku yabi Allah, ku ambaci Allah kamar yadda kuke yaban iyayenku ko kuma ma fiye da haka. Allah maɗaukakin sarki ya ce wasu in sun tsaya a wurin nan duniya kaɗai suke roƙo, amma mumini yana roƙon Allah ya bashi kyakkyawa a duniya ne, Allah ya bashi kyakkyawa a lahira. Don haka a wannan wurin zaka yawaita addu'o'i, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari. Idan rana ta kusa za ta fito, bayan gari ya waye, gari ya haske, ana dab da rana za ta fito, sai ainihin mutum ya bar wannan abin nan Muzdalifa. Idan ya baro Muzdalifa, zai kamo hanyar da za ta kawo shi ne zuwa ga ainihin Jamratul Aqaba. Jamratul Aqaba. Idan ya zo zuwa Jamratul Aqaba, wurin jifan shaidan, Jama'a, ku yi haƙuri, na kira shi da wannan sunan, ban so in kira shi ba, sai dai haka aka fi sanin shi. Ana cewa wurin jifan shaiɗan. Wannan maganar da ake faɗi ta cewa wurin jifan shaiɗan, wasu mutane sai suke ɗauka shaiɗanin haƙiƙa yana nan cikin ramin. Don haka wani sai kaga ya cire takalmin shi ya zindima ashar, ya ce ɗan kaza kaza ba, sai kaga ya ɓata rai. Wannan kuskure ne ya Alhaji, ba haka ake ba. Tsakuwa ce za ka samu, tsakon kwamin nan da za a samu guda bakwai ne. Tsakuwar nan ba katuwar tsakuwa ba ce za ka samu wadda za ka yi jifa ka fasa wani kai. A'a, tsakuwa ce wadda take kamar tsakuwar da ake sawa wajen jifa da gwafa, yar ƙaramar tsakuwa guda bakwai, sai dai ana so ka tafi da ƙari, ka tafi da extra, don mai yiwuwa ka samu kuskure a wata daga ciki. Sannan ka yi a hankali ya kai Alhaji, in ka je jefawa kar ka jefi kan wani. Don haka ba jifa ne irin jifan fasa kai ba, ko jifan kadangare ko jifan kuciya, jifa ne na wurgawa. So ake wannan da'irar da aka yi rawun haka aka kewaye da siminti, to akwai wani gini da ke tsakiya. Abin da ake so, so ake ka jefa yadda za ta je ta daki ginin nan sai ta faɗi. Don haka ba dagiya za ka yi kai haka ba ka shallaro ta, a'a, haka za ka yi ka wurga ta. In ta shiga ciki sai kai Allahu Akbar, sai ka sake ɗauko ɗaya, sai kai Allahu Akbar, sai ka sake jefawa, Allahu Akbar, sai ka jefa, Allahu Akbar, sai ka jefa. In ka gama guda bakwan nan sai kuma ka taso, shi kenan. Ba sai lallai ka je bakin abin ba, don wasu suna matsawa cewa sai sun je bakin abin. A'a, in ka tsaya sai ka jefa. Idan ka jefa guda bakwai shi kenan ka yi, sai ka dawo. Ina fatar mun gane wannan da kyau. Wannan shine zikirin da ake wajen jefawar: a yi kabbara a jefa, a yi kabbara a jefa, a yi kabbara a jefa. Ba a zagi. Ba shaiɗanin ne kake jifa ba a wurin, kai yanzu ibada kake. Ina fatan an gane wannan. To ibadar da kake yi ba a shar'anta maka ka zo yin ta ka yi ashar ba. To don haka dole ne sai mutane sun cire tunanin cewa shaiɗan suke jifa. Ba shaiɗan ake jifa ba, ibada ce ake yi. Ana so a nuna maka aikin hajji wata ibada ce wadda babu shakka ta kai ta komo, yadda duk girman ka sai an mai da kai kai ba kowa ba ne a gaban Allah. Ka ɗauki tufafi daidai da na talakawa ka sa. Akwai inda za a sa ka kai gudu, akwai inda za a sa ka kai sassarfa, akwai inda za a sa ka kai jifa, don ka san kai ma fa bawa ne daga cikin bayin Allah. Duk sarautarka, duk mukaminka, da za ka je wannan wuri ka ce kai za ka sanya riga da jamfa da wando da rawani, sai ya ce to ranka ya daɗe, in ka yi bate ba. Duk malanta kan za ka ce za ka ɗaura rawani irin na malamai da menene, za a ce bai ba, sai ka yi yadda kowane talaka zai yi. Duk yadda ka kai da mukaminka, ba za ka ce a yi maka jifan ba, sai dai ka yi da kanka. Ina fatan mun gane wannan. To wannan ainihin jifa, a mutum ba zai yi shi ba sai bayan rana ta fito, sai dai mata da yara ƙanana. Mata da yara ƙanana an yi musu sassauci, za su iya yin jifa tun kafin rana ta fito, wato saboda cikowar jama'a. Amma da ni da kai da makamantanmu da muke da ƙarfi da lafiya, ba yara ba, ba mata ba, to mu yi haƙuri cikin cincirindo da cikowa ɗin, mu je mu yi jifa bayan rana ta fito. Amma mata da yara ƙanana za su iya yi kafin rana ainihin ta fito. Mai yiwuwa mutanenmu na Najeriya za su yi mamaki, har da yara, yara suna zuwa aikin hajji. Amma ƙa'ida idan yaro ya je aikin hajji, hajjin shi ta yi a matsayin nafila. Sannan kai uban shi ko uwar shi ko waliyin shi da ka ɗauki nauyin shi ya je ya yi, za a rubuta maka cikakken ladar hajji. Shi ma za a rubuta mai ladar hajji amma ta nafila. Idan ya girma bata ɗauke mishi hajjin shi ta farilla ba, sai ya je ya yi hajjin farilla. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To daga nan abin da zai biyo baya a wannan rana ta sallah ita ce ibadoji ga su kamar haka. Akwai ibadar aski, akwai ibada ta yanka. To amma mutumin da ya jinkirtar da ɗaya daga cikin waɗannan, to sai ya yi ɗayan. Sa'ad da ka gama jifan nan, kamata ya sai ka dawo, sai ka zo sai ka yi yanka. To amma a ce kai daga zuwanka kawai sai ka je sai ka yi yanka, to babu komai, sai ka je ka yi jifan yanzu, babu komai. Ko mun gane? Kamata ya ka zo ka yi jifa tun da farko, sai baka je ka yi jifa ba sai ka zo ka fara yin yanka.
To ba kai laifi ba, babu komai. Sai ka je yanzu sai ka ainihin yi abin nan. Na'am.
Akwai wanda ya tambaya.
Na'am.
Zai cancanta daga zuwansa ya ba da yi masa hadiya kafin ya yi kurban da
Ban gane ya bada a ranar sallah ɗin? Daga zuwan shi aikin hajji.
Eh, don akwai wayanda suke zuwa su karɓi kuɗi a kan suna zuwa su yanka.
Eh, to, eh,
Shari'a ta yadda Alhaji ya ba da kuɗinsa a yi masa?
na'am. Yawwa, tambayar da Alhaji yake tana da muhimmanci jama'a. Idan ka isa ƙasar Makka, akwai mutanen da suke tattara kuɗaɗe wurin alhazai don su yi musu hadaya. Akwai mutane waɗanda suke zaman kansu, akwai ita ma gwamnatin Saudiya tana yi. Ya halatta ka bayar da kuɗinka ga mutumin da ka amincewa ko ga gwamnati don a yi maka hadaya, amma fa ku sani hadayar ba wai ana yin ta ne kafin sallah ba, sai ranar sallah. Idan ko har aka yi ta kafin sallah ba te ba. Idan har aka yi ta kafin sallah ba te ba, kamar mutum ne yanzu ya yanka ragon layya yanzu, ko kuma yanzu mutum ya sallar magariba, yanzu ga rana tana ido biyu. To ina fatan mun gane. Saboda haka idan har aka yi maka hadaya kafin ranar sallah ba ta yi ba fa, ko da yanzu ka gane haka bayan kaya hajji shekara 10 da ta wuce, to sai ka samu kuɗi ka ba alhazan nan yanzu in sun je su sake maka ba te ba, ana nan tana nan bashi a kanka. Don kun san matsalar aikin hajji jama'a ba irin matsalar ba'adi ba ce. Ba'adi in ta kama ka, malaman fiƙihu sun ce in tsawon lokaci ya tsawon lokaci tana faɗuwa ko kuma kaza kaza. Amma fa al'amarin aikin hajji in ya kama ka, to komai daren daɗewa shekara 10 da ta wuce in ka gane kayi wani kuskure a hajji har yanzu yana nan, tsawon lokaci bai sa an yafe maka ba. Sai ka samu alhazai da za su tafi yanzu sai ka ce a je a siya a yi maka a yadda ya kamata. Ina fata an gane wannan. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A
Eh, to bari a amsa mishi wannan. Na'am.
kamar ainihin a yanka ɗin, akan samu wanda yake zuwa ɗan guzurin zai zama kaɗan kamar yadda ka faɗa, ɗan guzurin bai da yawa.
Na'am. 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 Haka.
To mutum zai iya barin ɗan wannan guzurin nashi sai ya azumi ne ko
Aha. Tambayar nan tana da muhimmanci, sai dai ana mana ishara akan ayi haƙuri tambayoyi har sai an idar. Idan mutum ya tamattu'i jama'a, akwai yanka akan shi mai suna hadaya. To malamin nan ya ce idan ya zama guzurin da na je da shi kaɗan ne, in na kwashe guzuri na na hadaya ba zan samu abinci ba ko makamantan haka. Shin na iya yin azumi? Eh, za ka iya yin azumi. Sai ka yi guda 3 a can, guda 7 in ka dawo ƙasar ka Najeriya.
sai an gama aikin hajji
Wanne fa?
kafa da
Eh, dama mana sai bayan an gama aikin hajji sannan za ka yi waɗannan azumi guda 3. Ina fata an gane. To, na? Na. To bayan wannan, a maganar aski kamar yadda muka yi magana a jiya, aski ya zo siga biyu, ko aski ka yi saisaye ko ka yi talkwabo. Saisaye kamar yadda muka ce in ka yi shi a umra, to ya kamata in aka zo wurin aikin hajji yanzu ka yi kwalkwabo, a yi maka aski taɗai taɗai, a je a yi maka ƙwaryan molo. Saboda a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah ya ji kan masu yin talkwabo, Allah ya ji kan masu talkwabo, Allah ya ji kan masu talkwabo. Sai wani ya ce hadda masu saisaye, sai Annabi ya ce hadda masu saisaye. Don haka masu yin kwalkwabo a aikin hajji da umara sun fi samun falala fiye da masu yin ainihin saisaye. Shi yasa Aisha ta ce Annabi yana tara gashi idan zai tafi umara ko aikin hajji, saboda gwargwadon yawan ladanka gwargwadon gashin da ka aske. Idan zai tafi aikin hajji zai tara su ma, ya tara ta, ya tara ta, saboda in ya je ya aske da yawa domin lada ya yawa. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To bayan mutum ya yi wannan ranar ainihin sallah kenan, sai kuma ya ainihin wato kwarara zuwa ga ɗakin Allah Maɗaukakin sarki. Idan ya je ɗakin Allah Maɗaukakin sarki zai yi tawaful ifada. Tawaful ifada ɗin nan jiya mun yi bayanin tawafi, amma yana da kyau mu sake yin bayanin tawafi jama'a. A yadda muka yi bayanin yadda Ka'aba take, muka ce Ka'aba tana da kusurwa huɗu. Ka'aba tana da kusurwa huɗu jama'a, gabas da yamma, kudu da arewa. Ina so mu ɗauki teburin nan da ke gabanmu a matsayin misali na cewa Ka'aba ne ga misali. Mu ɗauki wannan kusurwa da ke wajen gabana ita ce ɓangaren gabas, wancan ɓangaren yamma, Wannan ɓangaren arewa, wannan ɓangaren kudu. To daga gabas da Ka'aba ga abubuwan da suke. Gabas da Ka'aba daga ɓangaren hagu, in kana kallon yamma kenan, ka kalli Ka'aba daga ɓangaren hagunta akwai ƙofar Ka'aba. A jikin ƙofar Ka'aba ɗin nan, a wannan kwana, kwanar da ake kira gabas maso kudu, wannan kwanar akwai wani wuri da ake kira Alhajarul Aswad. Alhajarul Aswad wannan dutse ne wanda shine Hausa ake cewa ana tsotson nono. Ba nono ake tsotso ba, shari'a ce ta zo da cewa idan mutum ya samu dama in ya je aikin hajji, to ya ainihin sa bakin shi ya tsotsa. Tsotsan nan da za ka yi ba wani ba nono ake tsotsa ba jama'a, dutse ne. Tsotso kawai za ka yi haka, kamar yadda kake kiss haka, shikenan yayi. Idan kai haka sai ka wuce. Daga daidai wannan wuri akwai alama da aka shata haka, zaka ga fenti an yi zane haka ya tafi zuwa ƙofar Safa. Wannan alama ita ce wurin da ake fara yin tawafi. Idan ka kewayo baya kuma nan daga kwanar yamma maso kudu, wannan kwana ita ce ake kira a Arrukunul Yamani. Arrukunul Yamani. Idan ka zagayo ɓangaren arewa, a nan ne Mizabul Ka'aba yake, shine indararon Ka'aba, yana nan na gold na.